Billahi alladhi la manzo Allah bai taɓa kiran sunan Tijjani ba har ya mutu, har ya mutu. Kuma in akwai mutum ya zo dan bashi miliyan 5. Sunan kawai da manzo Allah taɓa kiran Ahmadu Tijjani, miliyan 5. Sunan kawai. Kai, ko mai rauni hadisin, ko mai rauni, ba ingantacce ba. A na ƙarya da su yi. A ban yadda ba. Kai ka bayar, kai ka bayar, kai ka bayar, kai ka bayar. Ni baki na da birki. To kace na ƙarya suka ce suka ƙarya suka kawo ba. Kuma dama an ce sufiyatun wada'u mutasabin al-ajra, dama su ba an san su da ƙarya wa manzon Allah, in ji Imamu Suyuti. In suka je suka kirkiro ba, kai ka ba da miliyan 5 din. Mai raunin dai a tsaya a nan. Ai mai rauni yana da isnadi. A cikin muruwat din ne da a samu wanda yake da menene matsa'an. Yawa, saboda haka nan ba za ku kallafa mana abin da Allah da manzon sa kallafa mana ba. Shara'a lakum min ad-dini, me Allah ya ce? Ma wasa bihi Nuhan wallazi auhayna ilayka. Allah ya ce an shar'anta muku addini, an shar'anta mana. Shine aka biyo su Nuhu, su Annabi Ibrahim, su Annabi Isma'il, su Annabi, dukkan su Allah ne shar'anta musu, Allah ne shar'anta. To abinda Allah bai shar'anta ba, manzo Allah bai shar'anta ba, ya zama addini? Wato ni ka san abin da yake ban mamaki, mutum zai kirkiro wata bid'a, ka shedan ya san kan tsiya, sai ya fifita ta, ya ba ta falala sama da sunna. Yanzu wannan maulidi me suka ce? Suka ce wanda bai yin sa ba musulmi ba ne, kamar da Makari ya faɗa. Suka ce wanda bai yi ma ba maki manzon Allah ne.